Kai, wannan zabgegen zakaran fa.
Yana iya bin mu ba.
Eh. Ogan Boye. Mun fa shigo Kafancan fa. Eh. Mun shigo Kafancan fa. To ga mu dai yanzu a Kafancan fa. Eh. Ga mu a Kafancan wallahi. Ga dai garurruka kana kuna gani dai. Su kallo, ga mu yanzu a garin Kafancan da mu da Idris Ɓamɓarewa da kuma Ogan Ɓoye, ga can kuna hangen sa. Ka gan shi na Ogan Ɓoye, eh? Capacity. To ga shi dai ga mu ga Ɓamɓarewa kuma a garin Kafancan, inda Ɓamɓarewa yanzu zai fara baza capacity sa na wasan da za a fafata ranar Ladi a wannan gidan damba nasa da ke Maraban Nyanya. Ga mu dai kuna ganin Ogan Ɓoye a garin Kafancan. Mun zo ya gaida tsohuwa ya samu addu'a domin fafata dambar zai yi na Bahagon Zayyadu da shi. Eh, Idris Mu mun zo mu nemi albarka wajen wani mutum ma dan kallo ya ce da Allah wai Ogan Ɓoye ya sa masa albarka, ya ce mama ta sa masa albarka.
Mu ma mun zo mu nemi albarka da
To Ɓamɓarewa, me za ka ga yan kallo?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga mu yau a cikin garin Kafancan, inda muka zo tare da Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda, inda muka zo za mu gaida ma'aifiyar shi. Alhamdulillah, wasa da za a gabatar a wannan sati dambe ne na naira ɗaya naira 300,000 tsakanin Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Bahagon Zayyano. A dambe na biyu kuma shine wato ai kullum da shi da Dogon Dogo, wato damben naira ɗaya har naira 200,000. Sannan dambe na uku kuma Junior Ramadan da shi da Dogo Bahago Mai Takwasara, shi ma damben naira ɗaya har naira 200,000. A damben da za a yi dai damben naira ɗaya har naira 700,000 idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Sannan akwai wasanni da yawa kuma ajo ne na sha'aike. Akwai wasanni da yawa a cikin wannan wuri a nan gidan damben da ke Maraba Karu Local Government, Nasarawa State. Ina gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, abin da kama daga jihar Kano, Kaduna, a kai Najeriya ma gaba ɗaya.
Na ji Ɓamɓarewa ka ce akwai irin su Reza Bunza duk sun Bahagon Reza, ga kuma ayi kullun damun ya duro yana Maraba yanzu. Wannan wasa za mu iya cewa wasa uku da ka haɗa masu kaurin gaske, wanda ni na san wannan wasa duk wanda ya zo ya ji wannan wasa zai zo kallon wannan wasa. Akwai wasu wasanni wanda za a yi na kasuwa?
A wasanni ai ba su da iyaka. Wasannin da za a yi sun fi wasa 30 da wani abu. Kuma gaskiyar magana, wannan damben da za a yi a Maraba ba a taɓa yin irin shi ba. Saboda ko da yaushe muna ƙoƙarin mai monetizing abin ya zamanto cewa kowane sati ya fi wani satin. In masha Allah kuma sati na gaba za mu yi ƙoƙari mu kira muku manya-manyan 'yan dambe kamar su Ali Kanin Bello da su sauransu in masha Allah. Saboda mun ci gaba da daga wasan kenan.
To ga Ogan Boyen fa.
Eh, mun zo ɗaya ba albarka ne.
Eh, ga Ogan Boyen fa. Eh, ga Ogan Boye a Kafancan. Ogan Boye.
Mun gode.
Eh, Ogan Boye capacity. To za mu zo dai mu ga ba mu gama kawo muku abin da muka zo Kafancan ba, za mu kawo muku complete abin da muka zo yin Kafancan. Har za mu gaisa da tsohuwa ta sa mana albarka. Kai wani ɗan kalma ce kace tsohuwa ta sa masa albarka da Allah. Yawwa.
Baba ba ya koya.
To ga mu dai, mun zo Ɓamɓarewa.
Kaɗan koma ta haka.
A to. Kai ko ba ka shiga ba? To masu kallon mu, ga mu dai yanzu kamar yadda muka yi muku alƙawari za mu ci gaba da kawo muku wannan ziyara da muka kawo wajen mahaifiyar Alhassan da ni da Ogan Boyan da kuma Idris Ɓamɓarewa. To Ɓamɓarewa yana ɗan saƙon da zai aikawa ƙungiyoyin Najeriya da kuma 'yan dambe su masu daure su dinga ɗan ziyara. Eh, saƙon ka Ɓamɓarewa.
To, karfa ka haɗa da ƙungiyoyi.
A saƙo da kace zaka ba da, ni ina ruwa na.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga muna a cikin garin Kafancan tare da Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda, Ogan Ɓoye kenan, wanda duniya ta san shi. A wannan iska mai hurawa mun zo mun gaida ma'aifiyar shi a wannan gari, kuma ta sa mana albarka, tana miƙa godiya, tana miƙa godiya. A matsayina madadin ƙungiyoyin damben Najeriya, wanda zai yi magana kamar su Aminu Ɗan Auta, Mamman Bashar Ɗan Liti, wato sarkin masu harkan dambe, Aminu Tambuwal da Aminu Goje Alaba da kuma Ali Zuma. Ni ne Idris Ɓamɓarewa, sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. A madadin kungiyoyi muna mika godiya da zuwa wannan wuri da gudumawa da kuke ba Alhassan. Ma'aifiyar shi tace tana farin ciki, tana godiya wa ƙungiyoyin dambe da take Najeriya da ƙoƙari da suke yi. Baran ma Mamman Bashar Ɗanliti wanda ya sa Alhassan a turban Ya gina gida na nashi na kanshi a cikin jihar Kano, tunda shi ma ɗan jihar Kano ne. Saboda duk kana tare da mutum, ka bashi idea mai kyau wanda zai ci gaba. Saboda wannan harka ne na ƙarfi wanda tana da adadi. Ina su Horo, ina su Sani gidan ɗan Kande, idan dambe kake a Jamus. Idan gefen Gurmaɗa ne, ina Dusan Mari, ina Sani Bahagon ɗan Ali, ba sa yi. Idan kudu kake, ina Safiyanu Zaki, ina su Gaba da Maye, ba sa yi. Ina su Shagon Alabo, kowa da lokacin shi. Al'asan yanzu ne lokacin shi, yanzu ne lokacin da za a taimaka mishi. Kuma alhamdulillahi, shi Mamman ɗan Bashar ɗan Liti ya sa shi a turban gini. Kuma ni kuma mun zo na ga ma'aifiyar shi ta ce don Allah a mika godiya wa duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya, da wanda suke kauyuka da wanda suke cikin gari, tana miƙa musu godiya. Kuma ta ce a ƙara godiya wa shi Mamman Bashar ɗan Liti da ya sa Al'asan a turban wannan gini. Saboda menene? Idan baka sa mutum a turban gini ba, abin da yake samu yana iya kashewa. Su kuɗi gari ne. Duk abin da kake yi, ko nawa ka samu, kana iya kashe su, baran masu kuɗin dambe. Kuma abin da za a duba, mutum nawa ne a bayan shi. Yau idan zai samu 10,000 ko 20,000 ko 30,000, idan ya tashi raba musu kuɗin abinci, bayan abin da aka ba su yana rarraba musu kuɗi, kaga ba wani abu zai aje ba. Amma ɗan abin da zai bayar yayi gini ɗin shine alheri. Saboda haka ina mika godiya wa ƙungiyoyin damben Najeriya kamar Aminu Ɗan Auta da su Aminu Goje, Ali Zuma, da shi Tambuwal, da kuma shi Mamman Bashar Ɗan Liti, da kuma ni kaina Idris Ɓamɓarewa. Ina mika wa duk ƙungiyoyin damben Najeriya godiya, kuma muna fata Allah ya ƙara wa Al'asan ɗaukaka, Allah ya ƙara mai ɗaukaka. Wayansu za su ga Al'asan a Maraba, to Al'asan na kowa ne. Daga abin da kama daga jihar Kebbi ko ina ne, Al'asan yana iya zuwa, babu inda bai zuwa. Shi ɗan dambe na kowa ne. Saboda haka ina kira ga masoya kallon damben gargajiya na Najeriya, gaskiyan magana na ji daɗin zuwa wannan wuri, kuma mun ji daɗin wannan addu'o'i da ita ma'aifiyar Al'asan ta mana akan wannan abin. Kuma ta ce don Allah duk abin da Al'asan ya yi wanda ba daidai ba, don Allah duk wani masoyin shi ya kira shi ya ba shi shawara. Saboda ta san shi ɗanta ne wanda bai da abokin faɗa, shi komai nashi wasa da dariya ne, kuma yaro ne ɗan ƙarami. Yau da aka gaya min shekarun shi ma san da ya ban dariya, ashe ƙaramin yaro ne, ɗan ƙaramin yaro ne. Ku yi haƙuri da shi. Na gode, na gode.
To Bambariya, ban san kila shi Ogan Boye yana da saƙon da zai ba da ba, miƙa masa abun magana, kila yana da Ogan Boye. Wani sako zaka miƙa ga mu mun zo muna da shirye-shirye komawa gida?
Eh, Ali. To, Ali, ni ba abin da zan ce sai dai in ce na gode wa Ɓamɓarewa, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma yo ai To ka zo a maimakon su.
A maimakon ƙungiyoyin dambe gaba
To mai gayya mai aiki, Mamman Bashir Ɗan Liti.
Uba.
Uba goya baya goya marayu, ko ba haka ba?
Muna godiya.
Muna ba abin da zan ce. To To za ce
Kuma mama ta ce a ƙara maka godiya.
Mamman Bashar Ɗan Liti, kana ji fa, wallahi a gabana mama ta ce a yi maka godiya.
To ba abin da mu ce sai dai in ce ina godiya ni sosai, dan ni ba ni da bakin magana, ko ba haka ba?
Turba da ka ɗora Alhassan.
Sannan kuma 'yan dambe,
Ja kunne.
Respect yourself, don't somebody respect.
A dinga zuwa a dinga zuwa ziyara gida.
Kiya.
Na so a zo da dogo dogo.
Wallahi.
Eh.
Ya ga yanda
Ka san zaman ka da kai da dogo dogo dai burge ne yake.
Nan baka duba ka gani ba, cikin jejin magani aka kawo ni kawai. To kawai ka bari na in tsinci abin da zan tsinta.
Wata ciyawa.
Kar ka je ka ɗebi wani alayyaho guda abin da ka je ka abin da dogo dogo.
Kaga alamun alayyaho.
Kaga war tsorata su tun yanzu.
Aljana yake kira daga birnin Kebbi ba ta zo gidan dambe.
Aljana?
Eh.
Ni da nake da ifritu. Eh.
Kaga kun ga wani bara da fara nuna musu, kun ga wani magani nan.
Jama'a
A wanda ai kubewa ce ka nuna musu.
A to ai
Wanda ai kubewa ce.